Gwamnatin Iran ta musanta hannu a hare-haren jirage marasa matuƙa da aka kai kan Saudi Arabia, inda ta buƙaci hukumomin Riyadh da su gudanar da cikakken bincike domin gano haƙiƙanin masu kai harin. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da rikici a yankin Gabas Tsakiya ke ci gaba da ƙara tsananta. A cikin wata sanarwa da jami'an Iran suka fitar, gwamnatin Tehran ta ce zargin da aka yi mata na hannu a harin jirage marasa matuƙa da aka yi wa Saudi Arabia bayi da tushe. Ta jaddada cewa ba ta da hannu a wannan hari tare da kira ga hukumomin Saudi Arabia da su ƙara bincike domin gano daga inda harin ya samo asali. Hukumomin Iran sun kuma bayyana cewa suna son a guji yanke hukunci cikin gaggawa, inda suka ce irin waɗannan hare-hare na iya kasancewa aikin wasu ƙungiyoyi ko kuma ɓangarori da ke son ƙara rura wutar rikici a yankin. A baya-bayan nan dai rahotanni sun nuna cewa rundunar tsaron Saudi Arabia ta samu nasarar kakkaɓo wasu hare-hare da aka kai da jirage marasa matuƙa, waɗanda aka nufi wasu muhimman wurare a ƙasar, ciki kuwa har da birnin Riyadh ɗin da wasu cibiyoyi na makamashi. Wannan lamari dai na faruwa ne daidai lokacin da yankin Gabas Tsakiya ke ci gaba da ƙara fuskantar tashin hankali a sakamakon rikicin da ke tsakanin Iran da ƙawayen Amurka da Isra'ila, wanda hakan ya haifar da hare-hare da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a sassa daban-daban na yankin. Masana harkokin tsaro na gargaɗin cewa irin waɗannan hare-hare na iya ƙara jefa ƙasashen da ke cikin yankin cikin haɗari, musamman ma idan aka sami kuskuren zargi da zai iya janyo sabon rikici tsakanin manyan ƙasashe a yankin. Yayin da Iran ke musanta hannu a wannan hari, gwamnatin Saudi Arabia ta ce za ta ci gaba da tsaurara matakan tsaro da kuma bincike domin gano waɗanda ke da hannu a harin. A lokacin da al'ummomin duniya ke ci gaba da sanya idanu kan yadda rikicin na Gabas Tsakiya yake ƙara tsananta. Sahura Usman, FVM Hausa International.